Kamata ku sani, sai ishara ta ƙarshe da zan yi. Muna nan akan bakanmu, in wata ya tabbata ba a jiran umarnin kowa. Me yasa ne ishara akan wannan? Saboda akwai waɗanda suna yaɗa ƙarya. Kun san ƙarya da suke yaɗawa? Su ce ai akwai wasu da ba su yarda da sanarwar sarkin musulmi. Da ka ji mutum na faɗin haka, ka sa shi lambawan shi attataccen maƙaryaci. Mu wallahi in sarkin musulmi ya yi sanarwar cewa an ga wata, wani ya ce bai yadda ya ɗauka ba, to mu yanzu shi a abokin jayayyar mu. Don me ya hujja te mai alhorma sarkin musulmi ya ba da sanarwa an ga wata ya ce baya ɗaukar azumi? Baya da hujja. Don haka da sarkin musulmi ya ba da sanarwa za a ɗauki azumi, kuma wajibi na kowa ya ɗau azumi. Amma ina matsala take? Shine a samu jama'a mustafida, ba gari guda ba, ba gari biyu ba, adadin garuruwa da yawa, a samu wata ya tabbata, a zo a faɗa mu mai alhurma ya ce sai gobe, sai mu ce wallahi ba mu jiran ka sai ka taho. Muna nan akan bakanmu, kuma ƙofar mu buɗe take. Duk wanda kun ji yana wani gunguni gungunin banza na yake. Mu abin da mun ka ce hadisai na ingantacci daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka abin da ya kamata ku sani, matsalolin da annan wasu akwai astronomers waɗanda masana sararin samaniya na, in sun ce rana kaza za a ɗaukar azumi, sai a ce eh, sai ranar. An ka samu mallaman da 'yan naira tahi Allah sun kai tsaye. To yanzu bakin cikin da suke kamfanin su ya ruhe. Shi dai sarkin musulmi ya gano fa wannan ina suka yi mai, kuma yadda ya gano wannan gaskiya, muna roƙon Allah ya tabbatar shi akan gaskiya. Don yanzu gashi an tahi tare, muna roƙon Allah ya ƙara haɗa kan musulmi, Allah ya sa a yi ta tahiya haka. Waɗannan miyagun malaman da ka iza ka don ka kawo ruɗani, don ka samu matsala, Allah ya sa ka gano ƙaryata suka yi, maƙaryata na amana kana son ka ci. Suna ka cewa ko da idanunsu sun ka ga wata ba su azumi sai ka ba da umarni. Ranar alkiyama da kai da su za ku yi baran-baran, don ba kai an ka ce abi ba, Allah an ka ce abi da manzon Allah. In ka bi manzon Allah sai a bi ka. Yadda ka yi yanzu, muna roƙon Allah ya ƙarfafa ka, Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa, Allah ya sa ka ba maƙiya kunya, Allah ya ƙara haɗa kan musulmi. Abin da ya kamata ku sani, waɗannan maganganun ba mu barin yanzu, saboda akwai wasu waɗanda hasadar ta ci su. Akwai wani makiri na nan sai ya koma ya ɗauki maganar Malam Musa, kuma abin da zai baka mamaki da ahli sunna ya kai, sai ya koma ya ɗauki kuma Malam Musa magana ta ya kai yana raddi ga 'yan bid'a, sai ya ɗauki maganar Mallam Musa sai ya gunce ta, sai ya ɗauki maganar Murtala Bello inda ya yi ma wasu raddi, sai ya haɗa, sai ya tura ma mutane, ai ga Malam Musa nan ya ce kaza, ga shi kuma ɗalibi ne Murtala Bello. Sai a ce munafikin Allah kayi dare. Malam Musa ya tahi inda wallahi yayi makwaranga. Saboda haka wannan haka usulubin yake. Duk wanda ya saba wa manzo Allah, wallahi mu shirye muke mu raba gari da shi. Amma duk wanda ya bi manzo Allah, shirye muke mu haɗu da shi a taro a ciyar da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.